To ka tsaya ka duba, shin wannan lalura ta kai lalura kafin ka ci haram? Eh, ta kai. To sai zama an ɗauki haramcin akan ka a yanzu. Kana zuwa idan ka ci iya buƙatar laluran ta ƙare, to sai hukuncin ya dawo inda yake. Kana ci gaba da ci bayan lalura ta ƙare, wala adin fala ithma alaihi. Irin waɗannan su ne kaɗai waɗanda ba laifi a kansu. Duk wanda ya ci abin bai kai lalura ba, ko ya fara ci sai ya ji da daɗi, sai ya ci gaba da ci bayan laluran ta ƙare, to shi kuma ya zama alaihi ithm, shi wannan akwai laifi a kansa kenan. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah mai gafara ne mai jin kai. An fahimta? Waɗannan ayoyi suna da fa'idoji. Fa'ida ta farko: ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya waɗanda suka yi imani, ku ci daga daɗaɗan abubuwa da muka azurta ku. Kamar da muka faɗa a cikin ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, malamai suka ce umarni Allah yake, don haka cin abu mai kyau, mai tsafta kuma na halal wajibi ne, tunda umarni Allah ya a nan. Idan kana da daman da zaka ci mai tsafta sai ka ci kazanta, kai haram. Idan kana daman da zaka ci abinci lafiyayye sai ka ci abincin da zai iya cutar da kai, haramun ne. An fahimta? Idan kana da daman da zaka ci halal sai ka ci haram, haramun. Wani abubuwan guda uku dole kai la'akari da su. Yaya kyan abincin yake, shine ma'anan daɗinsa da amfaninsa ga jikinka. An fahimta? Abu na biyu shine yaya lafiyar abincin yake, shin abinci ne da zai cutar ko abincin da yake da lafiya ne? Sannan sai kuma abu na uku, yaya halaccinsa yake. Waɗannan sharuɗa dole kai la'akari da su lokacin da ka zo cin komi na arzikin Allah. Matakin farko shine cin tayyibat, bi ma'ana almustalazzat, abin da kake so, ma tatibu bihi anfusukum, abin da kaci zaka ji daɗi. Duk wanda yake da halin ya ci mai daɗi, to bai halatta bai ci ƙasa da haka da shi da iyalansa, saboda Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kuma Allah bai halatta ka ciyar da iyalanka da ƙasa da samunka ba, kamar yadda Allah bai kunta bai dora maka wahala da zaka nemo abin da baka da shi ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma kana da shi ka ci ƙasa da iya samunka, to Allah baya son haka, alama ce ta rashin godiya. Sannan abu na biyu shine idan zaka ci, ka ci mai amfani. Akwai wanda abincin mai kyau ne amma bai da wani amfani. Akwai tsada amma ba wani amfani ba ne ga lafiyarka. A'a, kai la'akari ga amfaninsa ga lafiyarka, amfaninsa ga lafiyar iyalinka. An gane ko? Duk abincin da komin zamansa mai daɗi, idan zai cutar, to haramun ne cinsa. Shi yasa idan aka hana mutum a babin kiwon lafiyarsa, aka ce kar ka sha zaki, to haramun ne shan zaki fa a wurin Allah ma, saboda in ya sha zaki zai cutu, to kar ya sha, haramun ne. Gashi kuma yana cikin tayyibati ma razaqnakum, amma haka zai hakura yana jera gani. Kar ka ci nama, kar ka sha siga, kar ka sha zuma, kar ka sha mai, sai ne ka ci yakuwa, ka ci zogale. Haka za ka hakura da ta ci yakuwa da zogale. Abinda duk aka ce maka haka zaka tsaya a wurin. Shi yasa a irin wannan abun ba a kira malami a tambaya, ga ta malam, ga wani likita ya ce wa kada sake shan siga, a ce a kai ko annabi yana shan zaki. A ba haka ba ne, ba malam za a tambaya ba a nan. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wane ne ahlu dhikri a nan? Shine likita. Haka malam sai dai shiru, shi ma da kansa shi ma nasa rana yana zuwa. Ina fata an fahimta. Mataki na biyu shine zama abun mai amfani ne a jikinka, mara cutarwa. Mataki na uku shine zama abun halal ne. Kar ka yarda haram ya shiga cikin wannan bakin. Wannan bakin da kaga Allah ya tsaga, ka same shi a tsage, baka san ranar da Allah ya tsaga ba. Ubangijin nan da kake gani, wallahi bai taba mantawa da kai ba. Ba sai ka nemi abin da ya hana a cikin duniyarsa da arzikinsa kafin ka ciyar da wannan bakin ba. Wannan bakin naka Allah ya tsaga shi kuma ya san da shi. Shi yasa tun kafin ka zo duniya Allah ya tanadar da abincin da zaka ci tun kafin ka zo. Ya sa mala'iku ya ce ku rubuta mun budget din abin da wane zai ci daga ranar da za a haife shi zuwa ran da zai mutu. Sai yasa suka rubuta. Duk baka nan aka yi wannan. Suka gama rubuta abin da zaka ci har zuwa ranar da zaka mutu. Wallahi da drip din da za a dura maka ya shiga jikinka, inda zai maka amfani, duk an rubuta. Suka gama, sai aka ajiye record din. Sai Allah ya ce to a fara providing tun kafin ya je. A tura madara a hantsan mahaifiyarsa tun kafin ta haife shi. Kuma shi kadai ne, amma a sa masa famfo biyu. Wannan ubangijin da ya maka wannan, sai yau kai shekara 10, kai shekara 20, kai 30, yana ta maka wannan ciyarwa, sai yau sai ka ce ya gaza, zaka bari ka ɗebo abin da ya hana. Haba, haba dan adam, wani irin kwaɗayi da mayata ne zai sa ka ɗauka cewa sai ka ci haram kafin wannan bakin ya maka daɗi? Daɗi da zai sa mutum ya damu da cewa ya ci shi na haram. Inda ɗan adam yana da lissafi, wallahi bai kamata ya ci abincin haram ba. Iya harshe ne da cikin baki wanda yake nuna taste ɗin shine iyakansa. Yana shiga ciki ba ka daina jin daɗin. Yanzu akan wannan nan da zaka gama ka tura, ka daina jin daɗin, sai ka je ka ci abin da zai sa a kona gangan cikin da ya ginu da wannan abin. Ka ci ta baki kuma ya fita ta duburarka, an zo an kama duk jikin, an je an sa a cikin wuta, ba bakin ka aka kona ba. Yanzu don Allah baka yi wa kanka asara ba? Kuma tun daga lokacin da mutum ya fara jin cewa abin da Allah ya tanadar masa ya gaza, to aka bari ya fara ɗebo abin da Allah ya hana. Kai ne fa ka ɗauki mutum aiki, ka kwatanta, sai kana biyan sa, kana bashi abuwa, kana masa supply yanda ka ga dama. Ɗanka ne ko matarka ce ko wani da yake ƙarƙashin ka, sai ka ajiye wani abu kuma a store ko a warehouse, sai rinka ɗibawa shi kuma wai baka sani ba. Sai je ran da ka gano, dan Allah, na kusa da kai yana ha'intar ka, ya kake ji? Balle ubangijin da yana kallon ka, kuma ga wani store can ya ajiye maka, kai kuma kace bai yi ba, bari ka riƙa ɗibawa daga tanan, wanda ya ce na ajiye don wasu ne. Sai kana jin hasada cewa me yasa ya ba wasu, kai ma bari ka ɗiba. Dan adam me yasa ba zai hankali ba ne? Kuma ka fara ci tun kafin a je kiyama Allah ya ce ba ruwana da kai.
Wannan ya fi komai musiba akan cin haram. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Hurairah cikin Sahih Muslim, yace Allah ya umurci mu'minai irin yadda ya umurci manzanni. Hukun umurnin iri ɗaya ne: ku manzanni ku ci mai kyau, ku ci halal. Kuma mutane mabiyan annabawa, ku ci mai kyau, ku ci halal. Sai ce kuma Allah mai tsarki ne, baya karɓan abin da bai da tsarki. Kar ka zo masa da gangan jiki mara tsarki wanda ya ginu da abin da yake na haram. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ga wani can yana tafiya, gashi fitu fitu, abin tausayi, amma Allah baya jin tausayin sa. Yace gashi da ƙoƙarin kiran sunan Allah, ya rabbi, ya rabbi, kullum Allah, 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 ya kowa so ayi addu'a, shi ya addu'a, ce amma addu'a a je wuri kuma yana ta cin haram. Yace yana ta roƙon Allah kuma wa abu haram, yana cin haram, mashrabuhu haram, yana shan haram, malbasuhu haram, yana sa tufafin haram, wa ghudhiya bil haram, kuma da haram ma aka shayar da shi. Daga duk gangan jikin nan haram take ce. Fa anna yustajabu lidhalik? Ta yaya kake ji zan karɓi addu'ar wannan? Ta yaya Allah zai karɓi addu'ar sa? Haka in kana so kaka gwada wa Allah wayo cewa bari ka ɗibi ta nan, ka ɗibi ta nan, ka haɗa ka kakkaru maka yi wani. Ina yawan faɗa wa mutane cewa duk abin da ka ɗiba na haram yana daga cikin abin da Allah ya rubuta dama za ka samu. Kai ne kawai saboda rashin hankali da mayata da haɗama sai ka ce bari ka ɗebo ta inda ga inda ya ajiye maka nan zan ko maka, sai ka ce bari in ɗebo da kaina. Da ka ɗebo ka ajiye, shi ubangijin nan da ka gani, wallahi ba wanda ya isa ya fita a mulkinsa. Idan da zaka je ka ɗebo abu ka ƙara cikin abin da da ba a rubuta ba, to ka fita a mulkin Allah kenan. Yayi budget, ka zo ka wargaza masa budget. Allah ba a masa kai. Duk abin da ka ɗebo nan dama ya rubuta zaka samu ba. Sai ce ka jira zan baka tanan, kai kuma ka ce ba zan jira ba, ka ɗebo tanan. Akwai wawa irin mutum mai irin wannan? Duk wanda kaga ya samu kuɗin haram ta hanyar sata, ko ta hanyar damfara, ko ta hanyar cuwa-cuwa, ko ta hanyar kuɗin waɗansu ya danne, ko ta hanyar ƙara waɗansu abubuwa, a ƙara mu samu wani abu mu ci mana. Duk irin waɗannan abubuwa, an kawo abu kaza za a raba ma waɗansu, ya ɗebi nan, a ɗebi nan, ku rarrage haka sai mu samu. Ba ka ta ina mu za mu fita. An kawo wani abu za a iya bugawa ni ma ka fitar da ni ba kuma a tuna da mu. Duk irin wannan an gama ya tattara su, Allah ya rubuta ba dama zai samu. Ina rantse muku da wanda raina yake hannunsa, wallahi babu mutumin da ya taba kashe kuɗin da ba nasa ba. Amma a nan ne za a ɗebo, ya jira Allah ya miko masa, shi kuma sai ce bari ya ɗebo ta nan. Shi yasa sai Allah ya ce shi kana da gaggawa, to ku riƙe nan din ya ci gaba da cin can din. Qul tamatta bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Ci gaba da ci. Don Allah jama'a mu yi hankali, ubangiji mu bai gaza ba da har zai sa nasa ya kare har mu fara neman wanda bai ajiye ya ce namu ba. Duk wanda ya gane girman Allah, wallahi Allah ba zai ce abu kaza ba ka son ka ba ne kuma ka ɗauka. Amma mutum kaga yana ta faɗa ɗansa, in an zo ana rabiyan abu, kaga yana kallo ne ya ce ka cika haɗama, ai gado yayi. Ko a bakanin sa abu ya je ƙwace, ka ji haushi ka dake shi. Irin yadda kuke gani ƴaƴan ku suna irin wannan, kuna jin haushin nan, ya kake kwatanta ubangijin ka yake ji? Allah zai ce yanzu ban maka ba ne? Yanzu yau da ka zo ka samu dama kace zaka yi haka, jiya baka nan ne, jiya ka samu ne, jiya baka samu kuma kana nan. Yau gashi ka zo yau, baka san da aka yi na kawo ka yau ba, amma ka ce na ce ban da kaza, ka ce har da shi. Don Allah jama'a mu yi hankali da haram. Duk abin da ka san ba halal ba ne, karkaci. Kuma in ka go suna ci, ka bar su su ci. Tayi suna da amsa da za su faɗa, kai kana da amsa ne? Baka san da za a yi ba. In aka je ranar lahira, ba layin su zaka bi ba, ba layin ka za su bi ba. Wala tusaluna amma kanu ya'malun. Baka karkai la'akari da wai ana yi business as usual, ai an saba ne, duk garin ya ɓaci, to shikenan, don duk gari ya ɓaci kai sai ka ɓaci. Yanzu in duk gari suna kafirci, kai ma sai ka yi. Inna ardi wasi'atun fa iya, in gari ya ɓaci ka koma wani garin.